Ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, cewa da Général de Division Muhammadu Tumba, a safiyar yau ɗin nan an yi wani biki na sa hannu akan wata yarjejeniya tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma wani kamfani mai zaman kansa na ƙasar Libya, inda za a gudanar da wani aiki na fido da sabon carte d'identité, cewa da carte asalin ɗan ƙasa da kuma fasfor da ma lasisi permis na tukin mota. Dukkanin su za a yin su ne a wani samfari na zamani, inda za a haɗa su da wata fis da ke kumshe da bayanai daban-daban a dangance da wanda yake da waɗannan takardun. Wannan wata babbar dama ce muhimmiya wacce za ta ba da wato iko ga magabatan ƙasa da sauran madahun iko daban-daban domin sa ido sosai a cikin sha'anin tsaro da kuma kai kawon jama'a da sanin wake shiga wake hita. Riba tana da yawa a cikin wannan tsari, shi yasa gwamnatin Nijar ta mai da hankali sosai domin wato aiwatar da shi saboda ci gaban ƙasa.